Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau insha Allahu za mu yi muku bidiyo akan yadda mutum zai gano private number ko lambar da aka ɓoye ake kiransa. In ba ku manta ba, ko in ce in mutane suna sane, akwai application application da yawa da videos da aka dinga yi na hanyoyi da yawa wanda ake cewa idan an kira ka ga yadda za ka yi ka ga lambar da aka kira ka, wato private number. Mutane da yawa ana kiransu da lamba a ɓoye namba, a kira ka baka sani ba, wani ma a zage shi, wani a gaya mai dai wata magana. To mutane suna ta ƙoƙarin su gano wace irin lamba ce, ko in ce in an kira mutum yana ƙoƙarin ya gano wace namba ce aka kira shi, waye kira shi. So a baya dai application ɗin da aka dinga amfani da su da kuma videos da hanyoyi da yawa, na san mutane sun sani, da yawa ba sa yi. Dan a cikin kaso 90, a cikin kaso 100 bai fi kaso 1 ba ne yake yi, kaso 99 duk hanyoyin ba sa yi. So wannan wata sabuwar hanya ce wanda su MTN da kansu suka tsiro da wannan tsarin. Wato tsarin yana amfani ne iya lambar MTN, ko in ce iya kamfanin MTN. Idan kana da layin MTN, to shine za ka iya setting ɗin wannan tsarin yanda duk wanda ya kira ka da hidden number ko da private number ko da unknown number, ya danganta dai da wayanka. Kun san wata waya tana rubuta private number, wata number ta rubuta hidden number, wata kuma number, wata wayan kuma ta rubuta ma no number. So shi wannan tsari ba application ba ne kuma ba wani website ba ne, wasu lambobi ne na code wanda su kansu da kansu MTN suka fito da su, wanda idan ka sa za ka yi subscription na ko daily ko weekly ko monthly, ya danganta dai da wanda kake so sai ka yi. Wanda idan ka shiga tsarin, duk wanda ya ɓoye namba ya kira ka, za su nuna ma lambar, za su gaya ma ko waye. So wannan lambobin dai kamar yadda kuke gani ga su nan, *5058, kun gan su nan. So da zaran mutum ya shiga ya sa *5058, wato star biyar biyar zero biyar sifili biyar takwas sai hash. So sai ka danna kira, sai ka taɓa da layinka na MTN. So kamar yadda kuke gani ga shirin ina gwada muku, to za ku ga an rubuta daily plan, weekly plan, monthly plan. To sai ka shiga wanda kake so. So da zarar ka shiga za ka ga sun nuna ma sunan tsarin. Kamar yadda kuke gani ga shi nan, "Yellow, you are about to subscribe to Wude Call." To sunan tsarin Wude Call. So ga shi nan, shi wannan 50 naira ne per day, per 5 naira per day. So idan kana so a rana duk wanda ya kira ka da hidden number ka ga waye shi, su nuna ma lambar, to gashi nan ₦5 ne za ka yi shi, wato daily. Idan kullum kake so ka yi subscription ɗin, gashi nan ₦5 ne. Sannan kuma akwai tsarin renewal automatically. Idan kana so kullum su rinka ɗaukan ma ₦5 in kana da kuɗi su sa ma tsarin, so sai ka zaɓi number one. Idan kuma baka so sai ka zaɓi two. Idan kuma za ka yi cancel sai ka sa. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So idan wannan mutum yake so sai ya zaɓa. Idan kuma na biyun kake so, bari mu gwada mu ga na biyun. Ok, to ya fita. Bari mu shiga *5058. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun dawo. Bari mu shiga weekly mu ga shi kuma nawa ne. So kun ga ga weekly, shi kuma weekly 30 naira ne. Idan kana so kai subscription na sati guda, wato a ɗaukan ma ₦30 duk sati, a cikin satin duk wanda ya kira ka za ka ga za a nuna ma lambarsa wanda ya kira ka. So idan kana so sai ka sa. So gashi nan dai, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Idan kuma kana so ka zaɓi na monthly, shi ma za ka iya shiga ka ga nawa ne na monthly. Kun ga gashi nan, shi kuma na monthly gashi nan 50 naira ne, wato ₦50 a wata. To sai mutum ya zaɓi wanda yake so. In ka shiga wannan tsarin kenan, duk wanda ya kira ka da hidden number, MTN za su gaya ma wannan lambar kuma za su gaya ma waye. So mun san wannan abu mutane suna ta neman sa sosai. Akwai mutane da yawa da suke kira na akan cewar ana kiransu da hidden number, da Allah wannan application ne ko kuma wacce lambobi za su sa su gani. So akwai videos da yawa wanda muka dinga yi, wasu videos ɗin ba sa yi a wata wayar, wasu kuma abubuwan in mun gwada mun ga sun fara yi sai su daina yi.
So wannan dai gashi na kamar da kuke gani, na kamfani ne da kansu suka shigo da wannan tsarin. So idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, muna roƙonsa da ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu, sannan kuma a yi mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan kuma a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.